Hakika dai ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma babban burin duk wasu iyaye na gari shine su ga sun ba 'ya'yansu ilimin addini da na zamani. To wannan haka yake, sai dai biyo bayan cire tallafin ilimi da gwamnatin tarayya ta yi wa wasu daga cikin makarantun sama da secondary school, al'umma ne suka koka game da makoman karatun 'ya'yansu, musamman a irin wannan lokaci da ake fama da talauci, inda suka yi kira ga gwamnatin da su yi wa Allah su dawo da wannan tallafi domin 'ya'yan talakawa su samu su yi karatu. Ga yadda shirin Gari Ya Waye ya zanta da waɗannan al'umma mabambanta.
Sunana Al'amin Jibrin. Wannan ai kaman wani haɗari ne ko masifa ne ya tunkaro al'umman ƙasa, musamman abin da ya shafi talaka. Shi wannan tallafin da ake maganan tallafi, Najeriya nan ba ta samun ci gaba na talakawa ba tare da tallafi ba. Shi tallafi abin ne mai mahimmanci wanda ko da ni kai da kai da ni aboki na ga muna tafiya, na baka tallafi akan abin da kake da buƙata, zaka ƙara sona, ka ƙara ƙaunana. Sai kuma a ce ita gwamnati abin da talakawan suka fi amfana tallafi kuma ta cire shi. Ai wannan al'amari akwai firgitarwa da tsoratarwa. Wani ma mai ƙaramin ƙarfi sai ya kasa bacci saboda wannan. Ɗanka na jami'a, ka ji an ce an ingizo kuɗi, an tura mai kuɗin da ba zai iya biyan komai ba, ya dawo gida ya zona. Ai wannan musifa ce ta tarko al'umma. Shawara da zan bashi, ya zona da waɗanda alhakin ilimi yake a hannunsu na ƙasa, ya nemi malamai ƙwararru a zauna da su a tattauna, su ma a riga buga musu misalai da kansu, saboda Allah haka kuma aka yi muku. Shin Allah ya taimake ka, kai ba za ka taimaki wani ba?
Sunana Jamilu. Kamar yadda ta cire tallafi, kowa ya shiru a ƙasa. Su manyan da suka yi shiru ya kamata su yi magana su tausaya ma 'ya'yan talakawa, ba su yi ba, saboda su suna da kuɗin da za su kwashe su kai yaran su ƙasar waje. Mu 'ya'yan talakawa ne ba a so mu karatu. Kamar yadda su suka yi karatu ba su da ko sisi, ba sa so 'ya'yan talakawa su yi karatu, saboda su suna da kuɗi, sun kwashi kuɗin gwamnati su kai yaran su ƙasar waje. Saboda haka kamar yadda suka yi karatu kyauta, haka muke so 'ya'yanmu su zo su yi karatu kyauta. Kuma sannan karatu kyauta suka yi lokaci, komi nasu kyauta, abincin su kyauta, karatu kyauta. 'Ya'yanmu suna da gogewa, duk 'ya'yan talaka suna da karatun Alkur'ani, suna da natsuwa sosai a karatu. Saboda haka in ɗan talaka ya samu lokaci, ya samu dama, kuma da izinin Allah 'ya'yan talakawa za su yi karatu in Allah ya yarda.
To baka ganin watakila ana ƙoƙarin wurin ganin an inganta ilimin nan ne shi yasa har aka cire tallafi, saboda watakila a kawo abubuwan da babu su a baya?
Malam, inganta ilimi tun yaushe ake cewa, shekara nawa? Tun lokacin da Obasanjo ya ansi mulkin nan, inganta ilimi, inganta ilimi. Yar'Adua marigayi, Allah ya ji kanshi ya yafe mishi ya sa aljanna makoma, ya ɗauko tsari mai kyau. Allah bai yi tsawon kwanansa ba. Buhari ya zo, muna ganin kaman zai iya, ba zai iya ba. Su zo su dawo da ilimi, 'ya'yan talakawa su samu karatu, su samu karatu.
To kana ganin karatun yana nema ya gagari 'ya'yan talaka ne?
Eh, karatu zai gagari 'ya'yan talaka. Yanzu an janye tallafi, nawa kake siyan kwanan shinkafa? Ta kwanan shinkafa zaka ji ko ta biyan ma yaranka kuɗin makaranta. Kwanan shinkafa yayi tsada.
Sunana Muhammad Bello Adam. Duka duka bai wuce 'yan kwanaki ba ko watanni wanda ba su kai 5 ba da gwamnatin nan ta janye tallafin mai, ya jefa mutanen Najeriya gaba ɗaya cikin matsanancin hali. Yanzu kuma an ce wai gwamnatin tarayya wai ta cire hannunta ko kuma tallafin da take bayarwa ta janye shi daga jami'o'in Najeriya gaba ɗaya. Abin lura a nan shine ba mu fi farfaɗo daga sumar da muka yi na janye tallafin mai ba. Yanzu kuma an ƙara narka ma mutane sanda ko gora a kai na janye tallafi ga jami'o'in Najeriya. Hakan me yake alamtawa? Ni a mahangata yana alamta cewar za a ci gaba da zama a kara zube cikin rashin ilimi. Firamare da sakandare ba sa ba da ilimin da ya kamata a ce yara ko kuma mutane suna da shi, sai jami'o'i. To kuma jami'o'in nan mu iyaye mukan kasa a biya mu 'ya'yanmu makaranta da ma tallafin da Najeriya take bayarwa. Ina ga yanzu kuma an ce Najeriya ta janye wannan tallafin. Wane irin mutane ko kuma wane irin 'ya'ya ko kuma wane irin shugabanni za a haifar ko za a yaye a gaba? Makarantu na gaba da firamare da sakandare kuɗi da tsohuwar gwamnati ta yi. Jin wannan koke-koke, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya rage wannan kuɗaɗe. Yanzu kuma ita tarayya ta ce wai ta janye. To wani irin abu kenan saboda Allah da Annabi? Wannan ina suke so mutanen Najeriya su sa kansu?
To.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke da ruwa da tsaki na ganin an sauƙaƙa wa al'umma karatu za su yi wa Allah su sauƙaƙa domin 'ya'yan talakawan su samu su ma su yi karatu kamar yadda kowa ke yi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya.